To fa, wata sabuwa. Yanzu yanzun wata matar aure ta fashe da kuka bayan an yanke ma ɗanɗanta hukuncin ɗaurin rai da rai. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata wani faifan bidiyo na wani matashin yaro wanda bai wuce shekaru 20 ba ya bayyana a kafafen sada zumunta, wanda ganin yadda yaron nan yake bayani na irin hukuncin da aka yanke masa, lalle mutane ba su ji daɗi ba, inda 'yan jarida suke tambayansa, ya ce lalle ana zarginsa ne akan cewar ya saci mashin, shi kuma ya ce kwata-kwata wannan laifi bai aikata shi ba. To amma duk da haka 'yan sanda suka rubuta abin da suka ga dama, inda aka miƙa wannan yaro kotu, ya kwashe shekara 4 a gidan yari ana gwabza shari'a tsakanin shi da gwamnatin Najeriya, wanda kuma a ƙarshe gwamnati ta ci ƙarfinsa, inda yanzu ya ce lallai an yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai da kuma shekaru 20, inda ya ce gaskiya shi wannan laifi bai aikata ba. To yana daga cikin dalilin da ya sa yanzu mahaifiyarsa ta fito ta yi kira ga hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam lallai su shiga cikin wannan magana, inda take cewa lallai wannan ɗan nata an tauye masa haƙƙinsa, domin bai kamata a ce ƙaramin yaro irin wannan ba, inda ta ce ko wayo bai gama yi ba, yanzu a ce kuma za a zo a yanke mishi irin wannan mummunan hukunci. Ta ce lallai hakan ba daidai ne ba, inda ta ce idan har gaskiya ake so a yi a ƙasar nan tamu Najeriya, shine ga manya-manyan 'yan ta'adda nan irin su Bello Turji sun addabi mutane yankin Katsina, Zamfara, Sokoto, Neja. Ta ce lallai su ne ya kamata a ce an kama su an yanke musu irin wannan mummunan hukunci, ba wai yaro ƙarami ba wanda ake zargin da cewa lallai ya saci mashin, inda ta ce kuma babu wani takaitaccen shaida wanda aka nuna a wannan kotu. To amma kuma an yi amfani da ƙarfin mulki lalle an zalunci ɗanɗanta, inda ta ce lalle su Abba Hikima Fagge, su Hamza Nuhu Ɗantani da sauran hukumomin kare haƙƙin ɗan adam, to lalle ya kamata su shiga cikin wannan magana domin a tabbatar an karɓar ma ɗanɗanta ‘yancinsa. Sai dai wasu da dama a cikin comment wannan matar aure sun ba ta shawara ya kamata wannan magana ta kai shi Brekete Family ne, domin su Brekete Family su ne za su tsaya su yi bincike su tabbatar. Idan an tabbatar da cewa wannan yaron zaluncin shi aka yi, lalle dole a je a warware wannan shari'ar kuma a sake shi ya je ya ci gaba da walwalarsa kamar yadda ya saba. Sai dai kuma a wani lokaci iyaye da dama dama sukan fito sukan gaya ma yaran su lalle su kiyaye duk wasu abubuwa wanda suka san za su ba su matsala cikin rayuwa. To amma kuma wani lokaci za ga su kansu 'ya'yan ba su son kiyayewa, sun san wannan abin iyayen sun gaya musu kar su yi shi, abin nan ba mai kyau ne ba. To amma kuma wani lokaci saboda ƙuruciya sai yaro ya je ya aikata irin wannan abin, to daga baya kuma sai ya riga shiga hannu, sai ya zo yana da na san lallai cewar bai aikata wannan laifi ba. Sai dai duk da haka a lokacin da ake tambayar lauyan gwamnati ya ce wannan yaro ba shi kaɗai ne ake zargi ba, shi da abokinsa ne. To amma abokinsa lallai yanzu shi ya riga ya tsere. To kaga yanzu abokinsa in Allah ya bashi sa'a bai dawo ba, kaga shi kenan ya riga ya sha kenan. Sai dai kuma har abada ba zai sake dawowa gidan iyayensa ba, domin duk lokacin da ya dawo gidan iyayensa za a ce to lalle wannan kes ɗin na nan, kuma za a yi yunƙurin a sake kama shi domin a ɗaure shi. Sai dai kuma idan iyayensa lalle sun shiga sun fita, in an ba da belin wannan, to kaga shikenan, shi ma wancan ya riga sha kenan. Amma matuƙar yanzu wannan ba a karɓi belinsa ba, to lalle ya riga ya tafi kenan. Daidai ita wannan shari'a da kuke gani tana da matuƙar wahala. Duk wanda aka ce yanzu an riga har an kai shi kotu an yanke mishi irin wannan hukunci, to lalle yana da matuƙar wahala a warware shi, domin dai kowa ya fa san abin da ya faru da babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, tunda aka ce lalle ana zargin yayi ɓatanci ga annabin Allah, shi ma haka gwamnati ta kai shi kotu a wannan lokaci, aka ci gaba da shari'a tsakanin shi da gwamnatin Najeriya, wanda kuma a ƙarshe gwamnati ta fi ƙarfin wannan malamin addini wanda aka yanke mishi hukuncin shi ma ɗaurin rai da rai ko ɗaurin hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu shi ma an yi an yi a samu a ga an warware wannan hukuncin. To amma hukuncin ya ƙi warwaruwa, wanda kuma sanadiyar haka ma kwanan nan ɗalibansa suka fito inda suka ce lalle sun ba gwamnatin jihar Kano sati 2 a saki wannan babban malamin addini, in ko ba haka ba za su tada zanga-zanga kuma za su tada fitina a jihar Kano, inda suka ce lalle za su fasa gidan yari su karɓi wannan malamin addini. To ganin wannan zare ido da ɗaliban wannan malamin addini suka yi, dalilin da yasa kenan ita gwamnatin jihar Kano ta cire wannan malamin addini daga gidan yari na jihar Kano, inda aka mai da shi Abuja, ganin cewa lalle Abuja ya fi 'yan sanda, ya fi kuma sojoji, wanda ko da wayannan ɗalibai sun tada rigima a yankin Abuja, to lalle ana hangen sojojin da ke garin Abuja za su iya maganin su 100%. To dalilin ne sai aka maida wannan malamin addini can kenan. Amma kuma daga baya duk da haka lalle wasu ɗaliban nashi sun fito sun ci gaba da ƙorafi, bai kamata a ce an ɗauke musu malamin su ba, an canza musu gidan yari, inda suka ce lalle su hakan shi ma ba adalci ne aka yi musu ba. To amma wasu da dama suna ganin.
Lalle su ne suka ja wannan malamin addini, tunda suka fito sai kai mai gwamnati barazana cewa lalle za su iya kai hari su fasa wannan gidan yari. To lalle dole kuma a ce gwamnati ta tsige shi daga wannan guri, ta canza mishi wannan guri. Amma inda ce lalle ba su fito suka yi wannan barazana ba, ana hangen gwamnati ba ta taɓa canza mai guri ba, za ta bar shi a wannan guri. Tunda kuwa yanzu an riga an yanke mishi hukuncin kisa, kaga ɗalibansa ko 'ya'yansa ko matansa ba su da iko da shi, sai abin da gwamnati ta ga dama ta yi da shi kenan. Tunda a yanzu idan gwamnan Kano ya ga dama zai iya sa hannu ya ce a zartar da wannan hukunci, shi kenan. Haka kuma ta riga ta tabbata. Duk da ire-iren su yanzu wanda aka yanke ma hukuncin kisa ko ba kashe su ba, lalle suna da yawa. Tunda ko Maryam sanda ita ta kashe mijinta, ita ma tana nan yanzu a ɗaure gidan yari, wanda an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma kuma ba kashe ta ba. Sannan kuma akwai wani wanda ake kira da Abdulmalik wanda ya sace ɗalibarsa yar makaranta, shi ma a wancan lokaci shi ma an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda har gwamnan Kano a wancan lokaci Abdullahi Umar Ganduje ya ce lalle zai iya sa hannu in an tabbatar da hukunci domin a kashe wannan bawan Allah. To amma kuma a ƙarshe har ya zo ya sauka a mulki, lalle ba a kashe shi ba, shi ma na nan gidan yari a tsare. Wanda kuma ire-iren su a gidan yarin Najeriya, idan za ka je kai bincike, za ka iya ka samu sama da mutum 10,000 wanda duk an riga an zartar musu da hukunci. To amma kuma a kashe su, ikon Allah an ya kashe su, an basu suna nan a zaune. Kuma ire-iren su ne wani lokaci idan rikici ya tashi an je an fasa gidan yari, za ka ga wani lokaci sun fita daga gidan yarin sun gudu a banza, wanda kuma da ƙarshe ka gudu ka canza guri, shikenan fa ka riga ka ci banza in da nan duniya ne. Duk da dai dama wannan hukuncin ma da ake yi na hukunci ne na dokar ƙasa, wanda ba hukunci ne na Allah ba. Cikakken hukunci dama shine hukuncin Allah, tunda wannan hukuncin da ake dama kowa ya san hukunci ne a bisa tsarin zalunci, wanda kuma cikakken hukunci shine sai in an je lahira lalle Allah shine zai tabbatar da shi. Duk wannan hukuncin da shugabanninmu suke lalle, tunda ba mulki ne, ba abu ne na adalci suke yi ba, shi kanshi mulkin ba mulki ne na adalci ake ba, mulki ne zalunci. To lalle fa dole sai an warware shi. Kuma duk irin zalunta da suka yi matalakawa, su ma kansu lalle wannan zaluncin za su je su tarar da shi. Kuma wani lokacin da za su tarar da shi ma lokacin ne wanda idan an musu tambayoyi akan abubuwan da suka yi a zaman duniya, lalle ba za su iya ba da cikakkiyar amsa akan shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya gaba ɗaya. Ina mana fatan alkhairi, kuma ina jajanta mana akan wata masifa da ta faru ga ɗan uwanmu guda ɗaya. Zan yi magana akan wannan yaron da na ƙame shi, zan yi magana da shi. Haba gwamnati, ku dinga mana adalci, sai fa kai adalci kai ma za a yi maka. Wai ku kuna manta da ranar gobe kiyama kuma Allah sai ya tashe ku a ya kuka mulke mu? Idan kai kana ji kai basarake ne, ranar gobe kiyama Allah sai ya tashe ka a ya ka mulki bayinka wa'inda na baka su amana a gurinka, ka riƙe amanar da na baka. Idan kai ɗan siyasa ne, ranar gobe kiyama Ubangiji sai ya tashe ka. Riƙon da na baka na al'umma, ka riƙe su yadda ya kamata? Idan kai mai kuɗi ne, dukiyar da na baka, ka taimaki al'umma yadda na saka ka yi. Kawai za abin da na fuskanta a Najeriya, abin da muke yi, idan kai baka da gata ko baka da kuɗi ko kuma baka da wani babba da zai tsaya maka, to abu za ka yi bai kai ya kawo ba, a yanke maka mummunan hukunci a kai. Yanzu wannan bawan Allah ku duba shi, yaro ne shi, kun zarge shi akan ɓarawon mashin, sun tara wani an ƙwace mashin, ya ce bai yi ba, bai ansa laifinsa ba. Kun ɗaure shi shekara 5 a gidan yari. Ba dalilin hujjar ku guda ɗaya wanda ta ba ku cewa lallai fa da shi aka yi wannan satar ba. Yanzu maganar da ake, kun fito da shi, ku yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai. Ku tunaninku za ku dawwama a cikin duniyan nan ne? Ko kuma ku a tunaninku Allah ba zai hukunta ku kamar yadda kuke hukunta waɗanda ba su san abin da suka yi ba? Na ga a cikin Najeriya a halin da muke yanzu akwai wanda suke kama wayansu su yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ku bar su su yi rayuwa, su yawo a gari. Kada ku manta, shi ne mutum mafi daraja, mafi kima, mafi kamala, mafi cancanta a duniya gaba ɗaya da muke ciki. Muna yin abin da muke so ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya roƙa mana, a ƙarƙashin alfarmarsa muke rayuwa har yanzu. Mu dinga tuna rayuwar baya, ko da bamu santa ba, ko ba kai karatu ba, kana ji ko da a rediyo ana yin wa'azi. Abubuwan da mu 'yan Najeriya yanzu muke yi, Allah ya tattara ya bar mu da halin mu. 'Yan da suna yi, 'yan da ɗin ba su fi mu jin tsoron Allah ba, ba su fi mu jin, sun fi mu tsoron Allah so nawa, amma abu kaɗan za a sako musu bala'i, ambaliya ne, girgizar ƙasa ne, duk sai kowa ya mutu, sai dai wanda Allah ya ciyar. A masu baiwarsa su suke tsira da rayuwarsu. Mu kuma aka roƙa mana muke rayuwar da muke so mu yi ta.
Amma ba ma adalci a rayuwa. Gwamnati, ki taimaka wannan bawan Allah mana. Kisan rai da rai akan mashin? Haba. Kuma bai yi ba, ya ce bai yi ba. Idan kuna da hujjar, ku fito da hujjar cewa gashi kun gansa ga da gashi din ne, shi din ne. Kuma ko da kun gan shi ga da gashi din ne, ba ku da uzurin da za ku ce za ku mai hukuncin ɗaurin rai da rai akan satan mashin. Ana kama 'yan kidnapping a cikin ƙasar nan, kuma kuna saki su yawo inda suke so. Kuma kun san inda 'yan kidnapping da suke kashe mutane, suke wulaƙanta ɗan adam, su kama mace su ci mutuncinta, duk ƙuruciyarki, duk tsufanki. Su neme ki ta gaba, su neme ki ta baya, su wulaƙanta rayuwarki. Duk ba ku tunanin ku ɗauki mataki a kansu ba, sai kan bawan Allah da bai san hawa ba, bai san sauka, kawai dan azal ta hau mai, sai ku yanke mai hukuncin wai ɗaurin rai da rai. Kuma sai an magana ku kuma ku dinga wai 'yan Maiduguri. Wai wai ɗan Maiduguri ku fito. Wani 'yan Maiduguri? Ai ba 'yan Maiduguri kaɗai wannan bala'i ya shafa ba. Wallahi duk wani musulmin duniya Allah bala'i ya shafe shi. In dai a cikin Najeriya kake, kuma in dai kai ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne, kana amsa sunan ka ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne, wannan masifa ta faru da kai. Saboda idan ɗanka ne ko kuma ƙaninka ko kuma wani naka haka ya faru da shi, zuba ido za ka kana kallon cewa sai ɗan garin ku ya fito ya yi magana? Ba sai ɗan garin ku ya fito ya yi magana ba. Wannan yaro yana buƙatar adalci, kuma dole ai mai adalci. Ai mai adalci. Idan kuna son ku taimake mu ta hanyar, ai kun san hanyar da za ku bi ku yi taimako. Me yasa ba za ku je ku kama 'yan Boko Haram da suke kashe mutane ba, suke cin zarafin mutane? Su kama ɗan adam ba shi da kuɗin da zai iya fansan kansa. Wasu gidajen su suke siyarwa, wasu abubuwan da suka mallaka suke, wasu ma bara suke suna roƙon alfarma a taimake su, su fito da ɗan uwansu. Ba zai hana a ɗauki kuɗin fansan a kai ba, kuma a zo a kashe mutum ba. Dan ba ku san da akwai wannan taimakon ba, sai ta hanyar yaro, yaro ƙarami. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Inda gaskiya ta fito, dole a fito a faɗa. Wallahi duk wani ɗan midiya ya zama dole, in dai ba munafikin ɗan midiya ba ne shi, ya fito ya faɗa abubuwan da suke ransa, ya fito ya faɗi damuwar da take ransa. Zalunci ne an mana, kuma ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba. Kuma dole gwamnati ta fito ta yi magana akan wannan yaron, don wannan hukunci da aka yanke mai ba ai mai adalci ba. Idan kai ɗanka ne wannan abun akan mashin za ka yanke mai hukuncin kisa ne? Ba za ka taɓa yanke mai hukuncin kisa ba. Sai wanda ba ɗanka ba, saboda kana ganin sa talaka, ba shi da komai. Ba kwa tashi abun ku sai akan talaka. Ake ɓatanci ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sa ido ku yi kallo. Sai akan mashin, mashin ɗin banza, mashin ɗin wofi, muka rasa rayukan mu, muka haƙura. Muka rasa rayukan wasu mutum nawa wannan a bala'i bala'i Boko Haram. Wani ya rasa uwarsa, wani ya rasa ubansa, wani ya rasa wansa, wani danginsa, wani gidan ma gaba ɗayansa aka tashi gidansu. Kuma haka yayi haƙuri. Wani taimako kai musu, ko kuma wani jajircewa ku tsaya ku yi musu, sai akan yaro ƙarami a nan za ku wuce haushin ku. Wallahi kun yi takaici, wallahi kun yi asara, na faɗa. Kuma kai lauyan nan, da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai in ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba, ka fito ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka jajirce akan talakanka ba, wallahi Allah ba zai taɓa barin ka ba. Kuma ranar gobe kiyama ka sa a ranka sai Allah ya tashe ka ga ka gashi ya muku shari'a a ranar da baka da abin da zaka biya shi, baka da bakin da zaka yi magana a kansa, kuma dukiya ba za ta yi aiki ba, kuma haka uniform ɗin da kuke sa ba zai taɓa muku aikin komai ba.